آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala, wanda a hannunsa dukkan ɗaukaka take, ya daga wanda ya ga dama, ya sauke wanda ya ga dama. Ba wanda ya isa ya sauke abin da Allah ya daga, ba wanda ya isa ya daga abin da Allah ya sauke. Ina godewa Allah, ina masa godiya da jinjina da ƙari akan ni'imomin da ya mana na lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kamar yadda nake shaidawa babu bautawa da cancanta da dacewa sai shi kadai, ma'abucin ɗaukaka da dawwama da girma. Kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shine mai shiryarwa zuwa ga hanya ta ƙwarai, mai tsoratarwa zuwa ga hanyar halaka. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa, kuma ku nisanci dukkan abin da zai jefa ku cikin fushin Allah, kuma ku tsare jini da rayukan kawukan ku, sai ku zama cikin bayin Allah salihai, bayin Allah na ƙwarai, waɗanda Allah ya idatar da su a wannan duniya, ya ba su kyakkyawan lada a kuma lahira. Allah samu a ciki. ‘Yan uwana musulmi, shari'ar musulunci shari'a ce da ta zo da kiyayewa hakkin ɗan adam da yake in existence, wanda yake raye a duniya. Kai har matacce ma shari'a ta ce a kula da hakkinsa da rayuwarsa. Ya mutu amma ba a ce a ci mutuncinsa ba ko da ya mutu. Rayuwarsa a kabari, rayuwarsa a lahira, shari'a ta ce a kula da ita, ballantana wanda yake bayan ƙasa yake raye. Shi yasa aka kawo dokoki da ƙa'idoji don kiyaye jinin ɗan adam, aka ajiye haddi wanda duk yayi ai masa. Kuma abun mamaki, bincike ya tabbatar da sauran shari'o'i wanda ba na musulunci ba ma sun mai da hankali ƙwarai wajen kulawa da tsare jinin mutum, musulmi yake ko ba musulmi ba. Kai su kan can inda suka ci gaba, ko dabba mutum ya buge a titi, sai hukuma ta kama shi ta yi shari'a da shi. Kare, duba kare ɗan banza, in ka buge shi sai an kai ka kotu, an tsaye da kai gaban alƙali, me ya maka ka kashe shi? Kare, inda ake mutunta rai kenan. Kaza idan ta zo wucewa ka take ta, sai an ɗau mataki a kanka. Ana ba da labari, ɗaya daga cikin shugabanni ƙasashen da suka gabata na Amerika, wata rana ya zo wucewa a personal mota ɗinsa, personal car, sai ga kare ya zo zai tsallaka, kurin sai ya taka birki. Kare ya tsaya, sai da karen nan ya tsallaka ya wuce. Da aka zo danja sai aka gane shi ne shugaban ƙasar Amerika ne, amma ya tsaya wa kare ya wuce don kada ya kashe kare. Waɗannan mutanen ba musulmi ba ne, amma suna kula da haƙoƙ da haƙoƙi, shi yasa Allah ya ba su da zaman lafiya a ƙasashensu. Ku kuma kuna sallah, kuna azumi, kuna ba da zakka, amma ba ku mai da ran ɗan adam komai ba, da ku da shugabanninku sai wanda Allah ya kuɓutar. Ɓarawo yanzu zai shiga gidan mutum yana neman kuɗinsa, ya karɓi kuɗinsa kuma ya harbe shi, saboda ran mutum ba komai ba ne a wajen mu. Direban mota yanzu zai je tasha ya loda motarsa, ai suna ɗaukar mutum 10 ko 20 da wani abu, ba da taya mai kyau, ya ta gudu yana bugun rami, ya taka birki, motar ta yi ƙuliƙulin kubura, ta kakkashe mutane, ba abin da ya dame shi, saboda ba a biyan diya, ba a ɗaura mutum don ya kashe mutane. ‘Yan daba a tsakaninsu suna faɗa da junansu, yanzu wani zai fasa gindin kwalban lemo ya soka wani ya kashe shi. A anguwa sai a kashe makaɗa, an kashe banza. Ga abin kisa ba a kashewa, amma sai a kashe masu mutunci. Shi yasa za ka yi mamaki ga ƙasashen Turai ɗin nan, a yi shekaru baka ji ana faɗa ba, ko ana zubar da jini, ko ana sace-sace, saboda sun tsare dokoki da ƙa'ida. Ni kuma ni da kai ga yawan sallah, ga karatu, ga kaza ga kaza, amma babu kula da hakkin ɗan adam. Da haka Allah ya jarabe mu da baƙin talauci, ya jarabe mu da azzalumai, ya jarabe mu da ƙananan cikinmu su suke azabtar da mu, ƙasƙantattun cikinmu ya ba su makami suna halakar da mu, saboda ba mu kiyaye dokar ɗan adam ba, ba mu kiyaye dokar Allah ba. Babu wani abun da ya zo.
A cikin shari'o'i irin shari'ar musulunci da ta kula da ran ɗan adam, wallahi babu shari'ar da tafi shari'ar musulunci. ‘Yan uwana musulmi, addininmu addini ne mai kulawa, addininmu addini ne mai tsare da darajar ɗan adam. Shi yasa Allah ya tsananta hukunci akan haramcin jinin mutum. Ayoyi masu yawa sun zo suna magana akan kisan kai da zubar da jini, kuma ayoyin suka yi ta bayani akan babban laifi ne, ƙazantaccen laifi, kashe mutum da zubar da jininsa. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Allah ya ce wanda ya kashe mumini da gangan, hukuncinsa dan wutar jahannama ne, har abada bai zai fita ba. Abdullahi dan Abbas ya ce ko tuba bai zai yi ba. Ko tuba in ka kashe mutum da gangan, ko ka tuba Allah bai zai karɓa ba, inji Ibn Abbas. In dai da ganganci ne, saboda hadari da ke ciki, Allah ya yi fushi da shi, Allah ya tsine masa albarka mai wannan ɗabi'a, wa adda lahu azaban azima, Allah ya tanadar masa azaba mai girma. Allah ya rubuta akan Bani Isra'ila cewa duk wanda ya kashe rai guda ɗaya ba tare da haƙƙi ba ko dan fasadi a bayan ƙasa, to kamar ya kashe mutane ne duka, fa ka'annama qatalan nasa jami'a. Haka duk wanda ya rayar da ɗan adam, ko mutum ɗaya ne ya taimake shi ya rayu, ya kuɓutar da rayuwarsa, to kamar ya rayar da ɗan adam ne ga baki ɗaya, in ji Ƙur'ani. Manzo Allah ya ce bai halatta ba a kashe mutum musulmi yana shaidawa ba abin bauta da cancanta sai Allah, kuma annabi manzon Allah ne. Jininsa bai halatta ba sai da ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. In ya kashe wani, a kashe shi. Ka duba, mai imani ne, mumini ne, musulmi ne, amma annabi ce in ya kashe wani to ku kashe shi shi ma. Ba abin da yake hana kisan kai da zubar da jini a cikin al'umma irin in an kashe a kashe. Kurin wanda ya san in ya kashe wani shi ma za a kashe shi, ranka bai fi na wani ba, to za a daina kisan kai. Alqatlu anfa lil qatl. Ba abin da yake kore faruwar kashe-kashen mutane a cikin al'umma in ba in mutum yayi shi ma a yi masa ba. Amma ba a aiki da wannan. Dokar Allah ce ta zama tsohuwar doka, ba yadda da ita ba. Haka bazawari, duk wanda ya taɓa yin aure yayi zina, hukuncinsa a kashe shi, in ji annabi. Dan a nuna maka haɗarin zinan mai aure. Kai yanzu ka yi aure amma baka girma ba. Ka shiga ɗaki ka yi aure mata da salatin annabi, amma kana zina baka girma ba. Hukuncin ka kisa. Da ana dokar Allah, kashe ka za a gaban mutane, saboda ka san haɗarin zina. Da kuma wanda ya ridda ya bar addini, at-tariku lidinihi. Waɗannan abubuwa guda uku su ne shari'a ta ce a zubar da jinin mutum musulmi idan yayi. Annabi yana cewa duk wani abu da kuka sani na al'amarin jahiliya na take shi ƙarƙashin ƙafata, babu shi yanzu. Duk jini da aka zuzzubar a jahiliya, kashe-kashen da sahabbai suka yi a lokacin jahiliya da iyayensu, na take, a daina yi, kar a zo a ce za a rama. Jinin farko da zan sake take, zan fara takewa, jinin Rabi'a ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Annabi ya ce ina shaida muku abu na farko da za a fara hukunci a kansa ranar tashi al'iyama shine zubar da jini. Farkon abin da Allah zai fara cewa a buɗe littafin hisabi akan jini, duk wanda ya kashe wani ta dalilin siyasa, duk wanda ya kashe wani ta dalilin ainihin wato a ƙabilanci, duk wanda ya kashe wani ba da dalili ba, a banzan bazara ya je ya kashe wani, ko aka sa shi ya kashe wani ko wasu, ko dan jayayya, ko dan musu, ko dan kiyayya, ko dan gaba, ko dan neman rage yawan wasu, aka tura ka a jirgin sama na soja ko na waye ko na waye, ka je ka halakar da mutane. Abu na farko da Allah zai fara tambayan ka, yalla bai, jinin da ka zubar. Wannan mutum ɗaya kenan. Ina ga wanda ya je saki helicopter, ya saki jirgi, ya saki bom, ya kashe mutane a cikin ƙauye, cikin jama'a. Ina ga wanda ya ɗauki kwamfutarsa ya danna jirgi, ya je ya zubar da bama-bamai, ya dawo ya daɗa mai da shi, ya kashe mutane, ba san hawa ba san sauka ba. Me za ka ce wa Allah? Idan ka haɗu da Allah, yaya za ka yi? Ina shugaban da aka yi wannan abun a mulkinsa? Ina gwamnan da aka yi wannan abun a jiharsa? Na rantse da Allah sai Allah ya tambaye ku. Wallahi sai kun tsaya gaban Allah kun yi bayanin jinin mutanen nan da aka halakar. Talakawa ba su da gata, ba mai bin kadinsu. An kashe su a banza, Ba diya, ba komai, ko jaje ma manyan ƙasa ba su yi musu ba. Haka za su zo su yi ta bin mu a masallatanmu na Juma'a, su yi ta sake mana jirage, sai a ce kuskure ne. Matukar ba ku ɗauki mataki ba, za a bi mu gidan bikinmu ko taronmu ko a kasuwanninmu, a je a kurin jirgi ya zo ya shawagi, a ta zubar mana bama bamai. Daga baya a sa BBC ta faɗa ko wani gidan rediyo ya faɗa ko gidan jarida, a ce an yi kuskure, tunda rawukanmu na banza ne, ba su da amfani. Ba mu da shugabanni tsayayyu da za su bi mana kado. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Mu'mini ba zai gushe ba yana cikin yalwa a addininsa. Kana yalwa, kana watayawa a cikin addininka, matuƙar baka zubar da jini na haram ba. Duk wanda ya kashe wani mutum ɗaya, to ya shiga kunci a rayuwarsa, a addininsa, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce karewar duniya gaba ɗaya, duniya ta ƙare ƙarƙar, shi ya fi sauƙi. La zawalu duniya ahwanu inda Allah min katli rajulin muslim. Duniya ta tashi gaba ɗaya ta ƙare, shi ya fi sauƙi a wajen Allah akan a kashe mutum musulmi ƙwaya ɗaya. Wannan shari'a kenan, wannan musulunci kenan. Duk wani soja musulmi ya ji wannan hadisin, duk wani mai bindiga a Najeriya ya ji wannan hadisin. Annabi ya faɗa, la zawalu duniya ahwanu inda Allah. Duniya ta ƙare, Allah ta shi kiyama gaba ɗaya ya rufe ta, shi ya fi sauƙi a gare shi akan a saki kunamar bindiga ko bom ɗaya a kashe mutum ɗaya musulmi. Ballantana wanda ya kashe ƙauye guda ko gari guda ko al'umma guda, uncountable. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zagayawa wata ran a ɗakin Ka'aba, ya ce ka ma atyabaki, me ya kai ki kyau ya Ka'aba, ɗakin Allah? Me ya kai ki ƙamshi ya ɗakin Ka'aba? Ma a'azamaki, me ya kai ki girma ya Ka'aba? Me ya kai ki alfarma ya Ka'aba? Annabi ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, la hurmatul mu'min a'zamu inda Allah. Alfarma da matsayin mumini ƙwaya ɗaya wallahi ya fi girma a wajen Allah, ya fi ki ya ke ɗakin Ka'aba. Rantsuwa ya nuna ɗakin Ka'aba, ce wallahi ran musulmi ɗaya, ran mumini ɗaya, wallahi da a taɓa shi gwanda a kawo gireda a rushe ɗakin Ka'aba, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. A karanta wa sojojin sama na Najeriya waɗannan hadisan, shugabanninsu tun daga sama har kuratansu. Da a kashe mutum ɗaya gwanda a kai gireda a rugurguje ɗakin Ka'aba. A karanta musu wannan hadisin, waɗanda suka saki jirgin nan suka kashe mutane. Annabi ya ce duniya ta tashi a tashi kiyama shi ya fi sauƙi a wajen Allah da kashe mutum mumini musulmi guda ɗaya. Ibn Umar yake cewa yana cikin al'amura masu wato wahala, masu kunci, inna min waratatil umur, abin da in mutum ya shiga ba mafita a ciki, ya shiga halaka, ya shiga bala'i. Min waratatil umur safki dima, safku dima, zubar da jini yana cikin abin da duk wanda ya shiga harkar zubar da jini bai da mafita a rayuwarsa, ya shiga uku. A hajjin bankwana, huɗubar da annabi ya ta bankwana, ya tara musulmin duniya gaba ɗaya, ya ce kun san ko a wani gari kuke? Suka ce a Makka, gari mai alfarma. Kun san ko a wani wata kuke? Suka ce ƙwarai ko, a wata mai alfarma. Annabi ya ce to inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Da jininku kaji, da mutunci kaji, da dukiyarku, jini, Mutunci, dukiya, wannan abu three items. Haramun ne wani ya zubar da jinin wani, haramun ne wani ya taɓa mutuncin wani, haramun ne wani ya taɓa dukiyar wani. Kamar yadda wannan gari yau ya zama haramun a gare ku ku yaƙi ku zubar da jini, kamar yadda wannan rana ta zama haramun alaikum a wannan gari naku mai alfarma. Duk inda jami'in tsaro yake, musulmi ya kamata ya san wannan cewa wallahi, wallahi kar ka jefa kanka cikin zubar da jini. Jefa tsoro kawai, ba wai kashe mutane ba, haramun ne. Tsoro kawai da za a sa a cikin zukatan mutane fasadi ne mai girman gaske. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai halatta ba li muslimin an yurawwi'a muslima. Haramun ne musulmi ya tsoratar da dan uwansa musulmi. Ko tsoratarwa ka samu mutum ka firgita shi ya tsorata, ko ka makale a wani guri ka bashi tsoro, ko ka turo masa wata magana za ta tsoratar da shi, ko ka aika masa wata magana za ta tsoratar da shi, wallahi haramun ne. Ballantana ka je ka harba bindiga ya ji karar bindiga a unguwa ya kasa bacci. Duk wanda isa ki bindiga aka ji kararta ya hana mutane bacci, billahi alazim sai Allah ya tambaye shi kararta kawai. Manzon Allah ya ce a riwayar da Ibn Umar ya ruwaito, hadisi sahihi, ya ce duk wanda ya ɗauki makami ya fito da shi fili yana yawo da shi baya cikin mu. Hatta makami in ba jami'in tsaro da gwamnati ta ba shi dama saboda tsaro ba, bindiga ɗin nan da kake gani haram ne yawo da bindiga a fili a addinin musulunci, ko wuka ko adda ko mashi ko kibiya. Annabi ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna. Makami kawai ka ɗauka kana yawo da shi baka cikin mun ji annabi, saboda tsare mutuncin jinin mutane, kar ma wani ya fisge ya kashe wani. Amma yau 'yan daba da wuƙaƙen suke yawo da sandunan su da makaman, sai ga mutum ya ratsa unguwa da gariyo a hannun shi, ba wata hukuma da za ta hana shi. Wuƙa haram ne mutum ya fito da ita a fili ko a kasuwa ko a wani wuri. Maza Allah ce baka jin tsoron shedan ya fizge ya taka wa dan uwanka? Yawo da makami haram ne a musulunci malam, illa jami'in tsaro kadai shi wanda aka bashi lasisi ya haka. Kisa ai kuna zuwa Saudiya, kuna zuwa Kuwait, kuna zuwa Misra, kuna zuwa ina ƙasar musulmi nan, ba za ku ga sojojin su da bindigogi ba ma. Kaɗan ne sojan da ake bashi bindiga. Muku kowa ma duk inda ka je gurin ɗan sanda bindiga, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, da wanda ya sani, kowanne soja ma kowa bindiga kawai a hannun shi. Idan ana cikin yaƙi wannan ba laifi, amma matuƙar ana zaman lafiya a karɓe bindigogin sojoji ajiye saboda haɗari, kar a je a ba da su haya ba a sani ba, kar a je a ba da su haya a je a kashe wasu abriya. Wannan duk don a tsare jinanenmu ne. Manzo Allah ya faɗa hadisin Muslim, man salla alaina sila, wanda izaro takwabi makami a cikin mu baya cikin mu, ya fita. To ina ga wanda ya sabbaba zubar da jinin mutane? Wannan mummuna abu ne ƙwarai da gaske. Da haka zubar da jini, ya ku yan uwana, da wasa da security da zaman lafiyar mutane, wallahi gwamnati ya kamata su sani cewa jinin mutum fa, jinin mutum fa, jini fa ba wasa ba ne. In gwamnati ta bari zaman lafiya ya kubuce hannun mutane, ba wani shugaban da zai je a mai jiniya fa, ba wanda zai hau mulki ya ji daɗi, ko ɗan siyasa ko soja ko ɗan sanda. Wannan kashe-kashen da ake wa mutane haka kawai, ba a san hawa ba, ba a san sauka ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Bala'i zai haifar da koyin kula da jinin mutane. Yanzu a nan jihar Lagos, wallahi tallahi a shekarun baya mawaƙi ne guda ɗaya aka kashe, gaba ɗaya Lagos sai da aka tsaye da ita cat, aka ba da hutu. Amma har yau ba mu ji gwamnatin Kaduna ta ba da hutu ko federal government ta ba da hutu akan waɗannan mutane da aka kashe su a wannan ƙauye ba. Tudun Biri, mutum sun fi 80 da wani abu a lissafin 'yan jarida kawai. In ka bi lissafi na keke da keke, ɗaruruka ne. Lagos su sun san mutum mawaƙi fa, tsaye da garin aka yi cat aka ba da hutu, solidarity ga jinin mutum ɗaya. Yau ga wasu bayan Allah ba san hawa ba, ba san sauka ba, an kashe su, ba abin da aka tsayar. Ina shugaban ƙasa? Ina mataimakin shugaban ƙasa? Ina gwamnonin arewa? Ina sarakuna? Ina manyan 'yan siyasanmu? Ina sanatocinmu? Ina 'yan majalisunmu? Kuna ina? Ina ƙuri'ar da aka ba ku kuka je Abuja kuna zama?
To nan aikin ku ya kamata ya bayyana, nan ya kamata ku nuna kun damu da talakawanku da al'ummarku. Irin wannan wasa da rayuka da sojojin nan suka yi wa mutane akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ina shugaban ƙasa, tsohon shugaban, ina janar janar 'yan Najeriya, ina tsofaffin sojoji janar janar da muke da ku, dattawan ƙasa, ana ce da ku manyan ƙasa? Where is your duty? Where is your relevance? Where are you? Ana kashe mu, ana zubar da jinin mu, sai an gama a ce kuskure aka yi. Where are you? Ina Janar Muhammadu Buhari? Ina Janar Babangida? Ina Janar Abdulsalam? Ina Dambazau? Ina Aliyu Gusau? Where are you? Yanzu ba za ku taimaka mana ba? Ina, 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 ina rayayyun general general, manyan sojoji da muke da su a Najeriya, suna raye ba su mutu ba? Ku ne dattawan ƙasa, ku ne manyan ƙasa. Yanzu haka za ku bari ƙananan sojoji suna wasa da rayukanmu, ba za ku yi magana ba? Wallahi kun ga wannan mutanen da na lissafa muku, in za su haɗu su zauna su tattauna akan mushkilar ƙasar nan, suka haɗa kai, na rantse da Allah sai sun yi maganin duk wata tsiya. Amma mu matsalar mu arewa, muna da raunin wakilci. Wallahi wannan kisan kan da aka yi, inda 'yan kudu aka kashe, sai kun ga abin da zai faru. Sai an ba da hutun majalisa, sai an ba da hutun kaza, sai an nemo rayukan nan, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Muna kira gare ku, ina manya-manyan sarakuna? Sarkin Musulmi ya yi nasa, ya yi ƙoƙari, ya fito ya yi bayani, Allah ya masa albarka, saka mai, ya yi Allah wadarai. Ina sauran sarakuna? Ina mai martaba Sarkin Kano? Ina mai martaba Shehun Borno? Ina mai martaba Sarkin Zazzau? Ina, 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 ina manya-manyan sarakuna? Ina kuke? Ina manya-manyan 'yan siyasa? Ina shugabannin 'yan siyasa, sanatoci da 'yan majalisu? Yau ga bala'i ya dira mana a arewa, an kashe mana mutane a jihar Kaduna, Tudun Biri, Igabi Local Government. Abin da ya faru a satin da ya gabata, wasu mutane ne a cikin ƙauye mai suna Tudun Biri a Igabi Local Government a jihar Kaduna, suna taron su na maulidi na al'ada da saba suna yi. Kawai sai suka ga jirgin sama, helicopter, yana shawagi a kansu. ‘Yan ƙauye sun ɗauka tsaro ake bayarwa, suna ta kallo, suna kallo, suka ci gaba da sha'aninsu, da matansu da iyayensu da yaransu ƙanana. Ka san yaro ana taron maulidi ko ana taron wani abu, cika suke da matan aure da kawai. Wallahi ba su yi aune ba, kawai sai suka ji jirgin nan yana taɓarin bom. Bom fa! Me suka muku? Suka baje suna ta gudu, wanda ya mutu ya mutu, wanda ya gutsure ya gutsure, wani ya gutsure kashi biyar, wani ya gutsure. Ka san bom in ya sauka, Allah ya baraka, gini ma rushe shi yake, bene ma sauke shi ƙasa yake, ballantana dan adam. Jini zaka gani iya ganin ka. Abun mamaki malam, jirgin nan sai ya tafi kuma ya daɗa dawowa. Waɗanda suka zo ɗiban gawan su ma ya fanka musu kuma. Jirgin sama, helicopter mai tuka kansa, amma tuƙo shi aka yi daga wani wuri. Muna da ilimi, ba jahilai ba ne, mun sani ba wani bom da ake sake shi a duniya sai an yi gathering intelligence, sai an yi gathering information, gathering intelligence, sai an tabbatar, kwamfuta sai ta nuna, don suna zooming, suna jawo abin su ga waye, su ga su waye, wani irin nau'in mutane ne, 'yan ta'addan da ake nema ne. Dole sai an yi wannan. In ba haka ba laifi ne a dokar soja, soja ya sake wannan bom ɗin matuƙar bai yi wannan gathering intelligence ba. Kuma sai an duba, shin mutanen gari ne kawai Ko akwai 'yan ta'adda a cikin su? Sannan suna da makami ko ba su da makami? Yanzu ɗan maulidi mai haɗa shi da wani makami? Yanzu wannan saboda mu jahilai ne sai a ce mana wai kuskure ne. Kuskure ya yi na farko kuma ya daɗa dawowa. Haba dan Allah, haba Nigerian Air Force, haba dan Allah. Mutane ne fa, ɗan adam ne fa. Bala'i kuke so ku jawo mana a ƙasar nan? So ake dole sai an haɗa mu faɗa da yaƙi a ƙasar nan a dole. Kuma abin da zai baka tsoro, 'yan ta'addan da ake nema duk an san su, suna cikin daji, rayuwa suke a gidajensu kamar yadda muke rayuwa a nan gidajen mu. Wallahi su kam suna cikin aminci, Allah ya taimake su, sun samu kwanciyar hankali. Idan ɗan jarida yana so ya hira da su, har inda suke yake zuwa ɗauko hotonsu da komai, su bidiyonsu, su nuno abinsu. Daman sun faɗa, so kake yanzu ku tabbatar mana abin da suka faɗa cewa sun fi ƙarfin soja? Yanzu a ƙyale 'yan ta'adda a zo a kashe 'yan uwa musulmi a nan fa jihar Zamfara fa. BBC ta yi rahoto cewa ta kai ga kaskancin da mutanen ƙauyen nan suke fama da shi. Sai a zo a tarar da mutum a gidansa, sai 'yan ta'adda sai su ce, "Yau da matarka za mu kwana." Kana kallo za a ɗaure ka a kwana da matarka, ƙato ya kwana da matarka. Yarinya budurwa idan za a yi aurenta saura sati ɗaya, sai an kai ta an je an mata kaza. Noma idan za su yi, sai sun tara kuɗi, sun tura miliyan kaza saboda an sayi dajin su biya. Duk a Najeriya ake wannan. Duk yanzu daman Najeriya tana da wannan jirgin da yake sake bama-baman nan, ta manta da waɗannan. An sace mu, an ɗebe mu, an kashe mu, an ƙona ƙauyukan mu, an mana duka. Sannan kuma zuwa bi mu da wannan bala'in. Wani abu ya yi muni ƙwarai da gaske. Da haka muna kira don a samu zaman lafiya, ake kira akan lalle kada wasu su ɓallo mana fitina a ƙasar mu. A bar mu da bala'in da muke ciki, ya ishe mu. Waɗannan nassoshi da manzon Allah ya bamu labari a kansu, haɗarin yawo da makami, haɗarin kashe wanda bai san hawa ba, wallahi ko kafiri ne kai musulmi ka je ka kashe, billahi azimu sai ka tsaya Allah ya maka hisabi ranar kiyama. Mu addinin mu kwata kwata bai supporting kisan kai da zubar da jini. Mu addinin mu supporting peace, al'amn, kwanciyar hankali da zaman lafiya yake supporting. So muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, ka duba girman Allah, ka duba kamfen ɗin da ka yi, ka tuno shekarun da za su zo nan gaba, za ka sake fitowa kana neman ƙuri'a, ka bi mana kadinmu. Ka yi alkawari, ka rantse cewar za ka tsare jinin talaka, to mu ga aikin da za ka yi. Malam, ƙasashe irin Amerika, Ingila, mutum ɗaya idan aka kashe shi, malam, sai da ƙasar ake gaba ɗaya. ‘Yan jaridu su ta magana, ya kashe ne. Ina ‘yan jaridun musulmi? Ina duties ɗinku? Ina amfaninku? Mu ranmu ya zama ran kaji. Har yanzu Najeriya ba mu waye ba. Duk inda aka zubar da jini irin wannan, duk manyan ƙasa sai sun bar abin da suke yi, sun kai ziyara, sun ba wa mutanen ƙauyen na haƙuri. Amma yau mutum nawa suka je wurin nan? Wani mutumin ƙauye ana hira da shi, aka ce wa ya zo? Ce ba wanda ya zo. Har ya gama sake-saken bama-bamansa, ba wani taimakon da ya zo musu. Aka basu da ɗiban gawa da tafiya asibiti kawai. Kuma ba lallai in sun je asibitin ma su samu magani ba ko full treatment da ya kamata su samu. To ina so in gaya muku wani abu guda, tun daga shugabanni har zuwa talakawa. Kun san me yake kawo mana rashin zaman lafiya a Najeriya? Rashin adalci. Wallahi ko mutanen nan da suke cikin daji, an sha kama su, suna faɗa cewa ba a yi musu adalci, shi yasa an bar su da yunwa da talauci, ƙauyukansu ba makarantu, ba ruwa, ba wuta, ba hanya. 'Yan siyasa ba su san ƙauyensu ba sai sun zo neman ƙuri'a kawai. Mutumin ƙauye ina san wata makaranta a daji? Ina san wani asibiti a daji? Ina san wani kwalta da za a kai masa? Ina ya san tsaro? Ina ya san kaza? Talauci ya yi wa mutane yawa, matsi ya yi wa mutane yawa, al'amura, hayayyafan kayan masarufi, tsadar rayuwa, kuncin rayuwa, ga rashin zaman lafiya. Matuƙar za a rinka irin wannan ta'addanci, Ana kyalewa. To wallahi ba ku da dalilin da za ku je ku kama wani bandit, ku kama shi wai ku harbe shi ko ku kashe shi, ba ku da hujja. Dan wannan sojan da ya wannan abu, na rantse da Allah, bala'in sa yafi bandit wallahi. A lokaci guda ya kashe mutum wajen 100 kurin. Me suka yi mutanen nan? Muna kira ga mai girma gwamnan Kaduna, ka yi iya abin da za ka yi ka bi kadin waɗannan talakawa don ka kuɓuta a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Muna kira ga 'yan majalisunmu, ku yi wani motsi da za ku nuna cewa lallai an yi abu ba daidai ba, sai kun ɗau mataki. Kuma duk wani babba da yake da hali, yake da ikon da zai magana akan wannan zaluncin da aka yi da kisan kai da zubar da jini da bara a taɓa yin sa a wani guri a abin nan a duniya a ƙyale ba, to yi shiru bai yi magana ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Ku sani kuna da sauran kwanaki ai, kuna da buƙatu ai, kuna so ku rayu. Najeriya nan da kuke gani, ba ku da wata ƙasa sama da ita. In ba ku kwantar da hankali ba, in ba ku taimaka wajen stability da security ba, ba za ku ji daɗin mulkin ba. 'Yan kasuwa manya, ba za ku ji daɗin kasuwanci ba. Waɗanda suke ganin sun isa a ƙasa, ba za ku samu kwanciyar hankali ba in dai kuna bari ana kashe talaka ba a bi kadin shi ba. Wajibi ne duk mu ta rubutu, mu nuna a Facebook, a WhatsApp, a Twitter, a duniya gaba ɗaya, mu ce ba mu goyi baya ba, ba mu yadda ba. Kuma lalle gwamnati ta biya musu diya. Lalle sai an nemo duk wanda aka kashe. Kowane mutum ɗaya diyarsa naira miliyan 200 ne da wani abu. A bi mutanen ƙauyukan nan, kowane gida aka kashe mutum ɗaya a ba su 200 da wani abu. Kuma inda bama baman da suka rusa na gidajensu da abubuwa ɗinsu, in sun rusa wasu abubuwa, a gyara musu, a gina musu garinsu, a sa musu wuta da ruwa, a ba su haƙuri. Sannan waɗanda suka yi wannan aikin a nemo su, gwamnati ta yi bayani ga sunan su wane ne suka yi, kuma a ɗau mataki, a sanar da mutane an ɗau mataki. Allah, mun faɗi abin da za mu iya faɗa. Allah, mun sauke nauyin da ka ɗora mana. Ya Ubangiji, wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, kuskure ne, zalunci ne. Ya Allah, mun kira iyayenmu, mun kira shugabanninmu, tsofaffin sojojinmu, da manyan sarakunanmu, da manyan 'yan siyasanmu, da masu mulkinmu a yanzu, da wanda suka sauka. Ya Rabbi, mun gaya musu abin nan da aka yi ba daidai ba ne, lallai a ɗau mataki, mu gani a ƙasa. Allah, ka sani, kai shaida ne. Ubangiji, duk wanda yake da hannu akan kashe waɗannan bayan Allah, ko zuga shi aka yi, ko wata ƙullalle ne ba mu sani ba, Allah ka bankaɗa sha'aninsa. Ubangiji Allah, ka tona asirinsa. Allah, kar ka bashi biyan bukatunsa. Allah kuma ka tsare rayukanmu a duk inda muke. Ya Allah, in an shirya mana irin waɗannan abubuwa a wannan ƙasa dan a wargaza zaman lafiyar ƙasar nan, Allah kar ka ba su nasara. Allah, duk wanda yake neman ya tada hankalin Najeriya, Allah ka tashi hankalinsa. Duk wanda yake neman ya jefa ɗan Najeriya cikin bala'i, Allah ka jefa shi cikin bala'i. Ya Allah, duk wanda yake neman ya hana mu zuwa kasuwanninmu da makarantunmu da masallatanmu da rayuwarmu, ya Allah kar ka bar shi ya sake. Ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, ka ba mu shugabanni masu adalci, ka ba mu shugabanni masu kulawa. Kuma wannan shine ƙauna gare ku, ya ku shugabanni. An yi abu, mun sanar da ku, mun gaya muku gaskiya. Saura 'yan siyasa kuma ku zo ku sauke nauyinku, saura manyan sarakuna kuma ku zo ku sauke nauyinku, sannan manya-manyan janar-janar da muka ambata da wanda ban faɗa ba, ku sauke nauyinku, ku fitar da Najeriya daga bala'in da take tunkara. Dan faruwar wannan abu akai-akai zai iya sabbaba wani abu, wallahu a'lam bihi. Allah ya kare mu, ya kare rayuwar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ina ba 'yan uwa haƙuri saboda lokaci. Allahumma izzil islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.